San wani abu ne, sai kin girge Allah. Matan zan ba ku wani labari, wataƙila mu kagare a nan, ban ba mu kai ko'ina ba, amma dai zan gaya muku wannan don ki sani talla ba lalacewa ba ne, sai kin bata kanki. Me yasa za ki talla? In za ki talla sai kin sa cingom a baki. Eh, shi yasa muka yi magana rashin tarbiyyar ai. Ki sa cingom a baki ki ta haka. A je a samu masu uniform a road block, ba musulmi dan wanki ba, kina zina da shi. Ki je gida, abinda kike sayarwa ₦5,000 ake sayar da shi, ₦5,000, a baki 20,000, ki karɓa ki kai gida, mamanki ta karɓa. Wannan mareniya ne, babansu ya rasu sai ya bar su. Da ya bar su wayannan marayun, sai aka raba su, sai aka ba kanin baban ita wannan yarinyan. Shekarar ta 18, ta gama makarantar ma an hana ta gama makaranta. Ƴaƴan wayancan din za su je makaranta, ita dora mata talla. Idan ta zo bata saba ba, sai ta je wurin wani makocin su, vulcanizer, irin mai gyaran tayan nan, sai ta zauna a gefensa, saboda tarbiyyar da iyayenta suka mata yana kanta. Ba za ta ci amanan su ba, ba su da rai amma ba za ta ci amanan su ba. Tana zaune a wurin. Sai can sai wani mutum ya zo daga Abuja. Da ya zo daga Abuja, sai ya faka jeep, sai ce ta kawo. Ta kawo, ya kalle ta, sai ce to bari ya juye minti 5, bari ya juye abin tallan. Sai ya juye abin tallan, sai ya ba ta kuɗi over. Sai ta ce a kaya na ba kuɗinsa ba kenan, kuɗin kaya na kaza ne. Sai ce a na baki ne. Ta ce ba na so, in ba za ka siya ba ka mayar mun da faɗa. Sai ce Allah baki haƙuri. Sai biya kuɗin kayan daidai. Sai ta ɗauki talle, sai ta yi ma mai vulcanizer sallama, ta ce baba na tafi gida sai gobe. Ta kama hanya ta tafi. Da mutumin sai ya ce masa, shi mai mota mai jeep, ka san wannan yarinyan? Sai ce har gidansu na sani, babanta kowansu na sani. Sai ce dan Allah zan yi tafiya in je gari kaza, amma idan na dawo zan zo in same ka, za mu yi maganar yarinyar nan. Sai ce to. Da ya tafi sai ce kai shi gidan. Aka yi rashin sa'a suka je gidan, bata gida, bata dawo ba. Ana zuwa gida sai aka yi sallama, maman sai ta fito, ce ya zo neman wacce ne. Vulcanizer ya san su ko? Na zo neman wacce ne. Sai ta ce ba mu da wacce a gidan nan, ‘'Ya'yana guda uku ne. Ta fito da ‘'ya'yanta mata. Sai ce ko ɗaya babu. Sai mutumin ya ce mata ni ne zaki gaya mun ba wacce a gidan? Ta ce ina ruwanka, nan gidanka ne? Aka duba ba yarinya. Sai ya ce masa mu tafi. Sun fito za su tafi, sun fito za su tafi, kawai sai ga baban a baya, ga yarinyan a gaba. Sai ta gaishe su, sai ce zai magana mutumin, sai ta ce musu kaka yi magana, ga babanta can. Sai suka je wurin baban, suka yi magana da baba. Sai ce ya sunansa wane, ya faɗa address ɗin shi, ya faɗa gidansu, ya ce je ya bincike. Baban ya ce dan Allah ya taimake shi, ya bashi sati 2 ya yi bincike, idan dai ba a mata miji ba amma zai dawo, amma dai ga bincike ga saka ga kaza kaza. Sai ce to da Allah ya sa za a yi auren, dan Allah ne ya sa haka. Sai bai gaya wa matan ba. Da ya gaya wa matan ai za ta yi kutun kutun namu na mata a hana, ko ba ka ba ne? Sai bai faɗa ba. Shi dai je duduba duduba duduba, aka je aka ɗan yi bincike, aka yi waye waye, yana ganin ma ƙarya ne, shaɗaɗɗen mutum haka zai zo wata mai talla. Mun gane? Wallahi sati 2 sai ya dawo, ya zo da ƙanin babansa, ya zo da abokinsa, ya zo da waye waye. Aka zo ya ce eh ba mata miji bai za a aure ta? Ya ce ya yadda. Sai ce shi gaskiya ba zai tashi daga wurin ba sai an ɗaura aure. Aka je aka kawo su goro su waye waye, aka ɗaura aure. Haka ya nace da ƙyar dai aka bada kwana 2, matan na ta ihu tana ta kuka, ko aure sai ka ce yan tsana za ka bayar, a je a yanka mata kai. Aka ɗauke ta aka tafi da ita. Ta yi makarantar boko, ta yi na addini, ta yi foundation. Ina ba su labarin, na ce as of last year ne na sani ƴaƴan nan uku karkar ba wanda ya aure saboda muguwa. Talla take ko ba talla ba? Ta kama mutuncinta ko ba ta kama mutuncinta ba? Ke kuma da kike zaune kike za an je talla sai cin cingom din ma na irin karuwan tasha. Eh, kina kan cin cingom din ma na daban. Ha kike yi, ki ja wani jan baki, rashin kunya, an ganki yar talla, kowa ya ganki yar talla. Ke ne ki sa Implanon, ke ne ki je ki zuba da ciki, ke ne ƙwaya, ke ne shashaye. Yarki ta je ce miki aka yi symbol, sai shine in aka yi magana sai a ce yar talla ne, saboda an san yan talla duka ne yan iska. Dan kawai kina talla sai ki mai da kanki sha-sha-sha. To shikenan dai, lokaci ya riga yayi. Yana sa sata ko casha yana sa sata. In kin nemi kuɗi da yawanci masu duk barayi ne ai. Kin nema baki samu ba, za ki ɗeba ki dan sa ku ya kuri ya ƙara minti 5. Za a nema a sha bibi ko ba ka ba ne? A je a yi sata yau, a yi sata gobe, a yi sata. To tunda ba sana, kana wurin aiki an kore ka, kin samu aiki an kore ki don shaye-shaye. Sannan sai hanyoyin da za a bi a dan daina ko iyaye su yawaita addu'a wa yaran su. Wallahi.
Iyaye, mu yawaita addu'a wa 'ya'yanmu. Idan na ce 'ya'yanmu, ba na nufin ki je gaban Allah ki ce, "Allah ka shirya da Zara, Allah ka shirya." Bayan kin yi wa 'ya'yanki addu'a, sai ki duba, ya Allah, muna roƙonka dan isanka, dan ƙarfin mulkinka, dan ƙudura da irada, kai ne ubangijin da ka isa. Sai ki duba maƙotanki, 'yar gidan wacce da ta lalace, Allah ka dafa mata, ya Allah ka shirya da ita. 'Ya'yanmu da suka lalace a al'umma, masu shaye-shaye, masu luwaɗi, masu maɗigo, masu ƙarya, 'ya'yan da sa mazajen aure ba, ki ta addu'a, kina ta duba a Ramadan ɗin nan, kina ta gaya wa Allah, sai Allah ya taimaki naki. Mun gane wannan? Idan kika tsaya haka, sai kiga Allah ya taimaki naki.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.